Bugun zuciya, babi na 11. Hannun shi ya sa yana share mata hawaye, yana ci gaba da faɗin, "Ki daina zubar da hawayenki a banza, ni bai tsorata ni ba, kuma ban yi nadamar haɗa shi da Duna ba. Kin san menene? Tuhuma ta yake yi a kanki." Ido ta zare, "A kaina kuma?" "Idan ya nemi na bashi takardar da kika wurga min da ita." Tashin hankali bai gane a fuskanta ba, ta ce, "Ka bashi ne?" "A'a, na nuna mai ban san wannan zancen ba, amma sai na ga ya yi dariya, na lura kanshi yana aiki sosai." Murmushi Dini ya yi kaɗan sannan ya ce, "Asma'u, da kika samu labarin sojoji sun tafi da ni, ya kika ji?" Wani sabon hawaye ne ya fara zubo mata, cikin kuka ta ce, "Komawa na yi tamkar marainiya, kullum cikin kuka nake, gashi ranar da na taho da matsalata domin mu nemi mafita, wallahi ranar ji na yi kamar bani da lafiya, ko ban san abin da yake min ciwo ba. Tun daga ranar hankalina bai ƙara kwanciya ba kuma Dini ne ya katse ta, don haka ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyya." Sannan ya ɗago ido ya kalle ta ɗago ido ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, sannan ya ce, "Ina son na san wace matsala ce kika zo da ita ranar." Shiru ta yi zuwa can ta ce, "Abba na ne ya ce ina yin sauka zai min aure, kuma gashi saura sati 3, ya ce ba zan wuce wata 3 a gida ba. Shi ne hankalina ya tashi sosai." Hannunta ya ƙara rintsewa sannan ya ce, "To menene abin damuwa a nan Asma'u? Ko ba kya son mu yi aure ne?" Shiru ta yi tana kallon ƙasa, zuwa can ta ji ya sake cewa, "Gaya min meye matsalan?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ina jin tsoron gaya wa Abba na kai nake so." Matsa hannunta ya yi da ƙarfi har sai da ta yi ƙara. Cikin yanayi irin na mai jin zafi ta ce, "Wayyo hannuna, don Allah ka bari, da zafi fa." "Me yasa kike jin tsoro?" Ta ji ya faɗa fuskar shi murtuk. "Saboda ina tunanin ba zai yadda ba." "Ban gane ba zai yadda ba, shi zai zauna miki da miji?" "A'a, ba haka ba ne," ta faɗa tare da kwantar da idonta gefe. Haka nan ta ji ba ta jin daɗin furucinsa, sai take ga kamar da raini a ciki. Shi ko ido ya ƙura mata zuwa can ya ce, "Ina jin ki." Idonta ƙwalƙwal ya yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Dini, ni na san waye Abbana, mawuyacin abu ne ya amince da kai ko hanyar da za ta kasance da kai. To sai da ya sa hannun kakata, kuma na fara mata zancen duk ta bi ta firgice saboda ta tsorata da kai. Gashi Abbana jiya ya turo min wani mutumi wai mu daidaita." Ƙarashe maganar ta yi tana zubar da hawaye. Tana rufe baki Dini ya zabura ya miƙe tsaye. Kanshi ya ɗaga sama yana kallon sararin samaniya tare da faɗin, "Kika ce babanki ya turo miki wani?" Kai ta ɗaga alamar i, "Kuma wadda aka turo min ya zo?" "Eh," ta sake cewa tana bin kanshi da ya ɗage sama da kallo. Shiru ya yi zuwa can ya ce, "Kin yi mai dariya ne?" "A'a." "Magana fa." A hankali ta shiga faɗa mishi yadda suka yi da Jafar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya sauko da kanshi ya kalle ta. Hannun shi ya sa ya ɗago ta sannan ya saki murmushi tare da faɗin, "Na yadda kina so na, kuma duk wanda ya sake turo miki kar ki yadda ki kula shi bare har ki mai dariya. Ba ma haka ba, ko fuskan ki kar ki yadda wani ya gani." Shiru ya yi ya ƙura mata ido sannan ya ce, "Kin ce babanki ɗan ra'ayi ne ko?" Shiru ta yi ta kasa ba shi amsa don ta san darajar abbanta. Tsoro take kar ya zo ya faɗa mata wata mummunar kalma akan abbanta. Shiru ya yi, don haka Dini ya sake cewa, "Kakar nan taki mamanki ta haifa ko babanki?" Jim Ma'u ta yi sannan ta ce, "Abbana." Ahab a gurinta ya ɗauko. Don kakar nan taki lutiyar munafuka ce, amma ba komai, wata rana za mu haɗu. Mamaki furucin Dini ya ba Ma'u. Nan take ta fara hawaye, wannan ai zagi ne, yana nufin abbanta ma munafiki ne kenan. Cikin matsanancin kuka ta miƙe tare da ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata. Ƙofar gidan ta nufa cikin sauri ya miƙe ya bi bayanta tana dab da fita ya riƙe ta, ganin inda take hawaye ya sa shi faɗin, "Menene? Na miki wani abu ne?" Wani sabon haushi ne ya sake kama ta.
Don haka kukanta ya ƙi tsayawa. Ganin inda take kuka ya sa shi ya ƙwala wa Ummi kira. Bayan ta iso ya ce, "Ummi, kin ga yarinyar nan? Muna cikin magana ta rikice min da kuka." Hannunta Ummi ta riƙe suka shiga ɗaki. Dini ya so shiga, amma Ummi ta ce ya jira su a waje. Zuwa can suka fito, Ummi riƙe da hannun Ma'u tana ƙara rarrashinta tare da share mata hawaye. "Ummi, me ta ce miki?" Dini ne ya tambaya tare da tsare su da ido. "Auta, ina yawan gaya maka ka rinƙa gyara kalamanka, iyaye fa ba abin wasa ba ne." Nan take ya fahimci laifin shi, don haka bai jira Ummi ta gama magana ba. Ya ja hannun Ma'u ya yo waje da ita. Ƙofar gida ya ja ya tsaya, sannan ya kalle ta ya ce, "Allah ya huci zuciyarki, ban san maganar za ta baki haushi ba. Lallai kina son abban nan naki, gashi shi kuma ko kaɗan bai damu da ke ba." Ganin inda ta ɗaura fuska ya sa shi ya kama kunnen shi duka biyun, sannan ya ce, "Na tuba." Bai bar ta tafi ba har sai da ya ga ta saki jikinta tana dariya. Washe gari da misalin ƙarfe 5 na yamma baƙon Asma'u na biyu ya iso. Tafiya take jiki babu ƙwari domin isa falon da abbanta yake sauke baƙi. Zuciyarta cike da tunanin Dini, don komai take ji take kamar ana ƙara mata son shi. Tana shiga falon ta ja kujerar da ta fara cin karo ta zauna, sannan ta juya mai baya. Bata ce ƙala ba, shi ma bai ce komai ba. Sun kwashi kusan minti 15 a haka sannan ta ji wata siririyar murya ta ce, "Hajiya, ba magana ne?" Yi ta yi kamar bata ji shi ba, don haka ya miƙe ya dawo kujerar da ke kallon ta. Cikin sauri ta sake juyawa ta kalli ɓangaren da ya baro. Ƙafarta ɗaya ta ɗaura a kan ɗaya tana ɗan girgizawa. Ji ta yana faɗin, "Ok, ni ne ba za ki kalla ba kenan, to idan ke ba za ki kalle ni ba ni ki bari na ganki." Nan ma shiru ya ji, kaɗa kafaɗa kawai take. Zuwa can ya sake cewa, "Asma'u, ni akan hanya nake, ya kamata ki juyo mu yi magana, yamma na yi." Bata ce ƙala ba, don haka ya miƙe yana faɗin, "Ok, shikenan, na fahimta." Bai ƙara cewa komai ba ya yi waje. Ko da ta shiga gida bata tayar da hankalinta ba, harkokinta ta shiga yi, don idan ta tuna Abba ya ce ba zai mata auren dole ba hankalinta na kwanciya. Washe gari da safe Abba ya aiko kiranta, hijabi ta ɗauka dogo har ƙasa ta saka, sannan ta nufi falon Abba. Tun a bakin ƙofar ta ji wata murya kamar ta Jamal suna gaisawa da Abba. Gabanta ta ji ya faɗi tare da tunanin yaushe ya shigo gidan nan da sanyin tafiya. Yaushe ya shigo gidan nan da sanyin safiyar nan ya zo musu gida. Tana shiga suka haɗa ido da Jamal yana zaune cikin kakinsa. A gaban Abba ta zauna ya cire A gaban Abba ya zauna ya cire hular kanshi tare da tankwashe ƙafa kamar wani mai ɗaukan karatu. Yana ganin ta ya ɗauke idon shi. Tsugunnawa ta yi ta gaida Abba, sannan ta juya ta gaida Jamal ciki-ciki ya amsa kamar wanda bai iya magana ba. Abba ko ɗaura fuska ya yi, sannan ya dawo da hankalin shi gare ta. A cikin ɓacin rai ya ce, "Mama na, kin fara ɓata min rai fa, ya zan turo miki baƙo ki min shiru? To wai tukunna ma me kike nufi ne? Na kula lamarinki akwai abin dubawa a ciki. To bari na gaya miki, ni ba mutumin banza ba ne, ba zan ɗauki iskanci ba. Duk yadda aka yi a cikin biyu za a samu ɗaya, ko dai wani ke hure miki kunne ko kuma kina son ki ta zama a gidan har ki tsofe. Amma ban da iskanci, ya zan turo miki baƙo ki mai banza?" Asma'u kuka kawai take har da jan sheƙa. Zuwa can ta ji muryar Jamal yana cewa, "Abba, tun da ba ta so a bar ta mana, ai na ga ba wani girma ta yi ba." "Au au, haka za ka ce? I, dole ka ce haka tunda kai ma auren ba damun ka yi ba." Abba ya faɗa sannan ya koma kan Ma'u ya ce, "Zan turo miki baƙo na ƙarshe a cikin su. Su ukun nan dole ki ɗauki ɗaya, idan kuwa kina da wani ɓoyayye ne wanda kike so to ki daina wahalar da ni." Kuka Ma'u ta yi a gaban Abba. Zuwa can ta ga ya juya gurin Jamal sun ci gaba da hira. Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin fita ta Jamal na wa Abba sallama. Da sauri yake tafiya, don haka ya cin mata. An gaje ta yi kaɗan sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "To ballagaza, saboda rashin hankali kina kallo na kuma kike buge ni?" Cikin murya irin ta wadda ya ci kuka ya ƙoshi ta ce, "Ai kai ne ka buge ni ba ni ba." Hannu ya miƙa ya murɗe mata hannu. Ba ta san sa'an da ta ƙwalla ƙara ba. Mama ce ta fito da sauri tana faɗin, "Menene ya faru?" Tsaye ta same su, ganin mama ya sa shi ya saki kunnen. Yana faɗin, "Mama, wallahi yarinyar nan ba ta da kunya, tana gani na fa amma sai ta ture ni." Juyawa mama ce tana faɗin, "Wallahi ka ba ta kashi."
Bata bari mama ta wuce ba, ta bi bayanta da gudu tana mamakin halin Jamal, wato banda mugunta kuma har da sharri. Tun daga ranar Abba bai sake mata zancen aure ba har ranar saukan su ta zo. An yi sauka na gani a faɗa. Abba ya yi farin ciki sosai ganin yadda Ma'u take rera karatu, hawaye ji yana zubo mishi saboda tsabar farin ciki. Addu'a ya fara, Allah ya nuna mishi ranar aurenta haka. Ita ma Ma'u farin ciki ta yi sosai ganin dangi sun halarta kuma duk domin ta. Didi ne kawai babu a gurin, ta yi ta yi ya sa manyan kaya ya zo, amma ya ce shi ba zai saka ba. Dan tun da yake bai taɓa saka manyan kaya ba, don haka ta yi fushi ta ce kar ya zo. Sun yi sauka da kwana 2 Abba ya aiko kiranta. Maganar dai da ya ce gobe baƙonta zai zo, kin tashi. Kin tashi ta yi ta yi zaune ta fara kuka. Banza Abba ya yi da ita, ya juya ya ci gaba da rubuce-rubucensa. Suna haka Alhaji Musa ya shigo, ganin ta haka ya sa shi tambayar lafiya. Abba ne ya gaya mai duk halin da ake ciki. Shiru ya yi zuwa can ya juya ya kalle ta ya ce, Asma'u duba, ai shi aure dole ne, don haka idan Allah ya so nan da sati 2 kina ɗakin mijinki, ko akwai wanda kike so ne? Motsa baki ta fara amma ta kasa buɗewa. Alhaji Musa ya sake cewa, ina jin ki, na kula bakinki akwai magana. Ɗago kanta ta yi ta kalli Abba, sannan ta sake mai da kanta ƙasa. Hawaye zubo tare da majina. Abba ne ya ce, ni ki daina kallo na, ki faɗi abin da ke bakinki. Alhaji Musa cikin tuhuma yake kallon ta sannan ya ce, kina da wanda kike so ne? A hankali ta ɗaga kai, sai ka kula sosai zaka gane. Abba tashi yayi ya zauna sosai sannan ya ce, waye shi? Alhaji Musa ne ya yi murmushi sannan ya ce, a'a ba haka za a yi ba, ta turo mana shi kawai, ai daman mu ba mu da burin yi miki auren dole, don haka ki gaya masa muna son ganin shi. Ciki ciki ta ce, Abba iyayen shi ne za su zo ko shi? Girgiza kai Abba ya cikin takaici. Alhaji Musa ne ya ce, shi dai muke son gani kafin a je ga maganar iyayensa, ai kin san aure yana son bincike ko? To masu sauraro, sai in ce da ku a nan za mu dakata. Sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.